Tana da hujja mai ƙarfi akan maganarta. Ba kowace uwa bace za ta yarda 'yarta ta rayu babu haihuwa don zaɓin kanta, ba wai don babu mafita ba.
Amma ina gaya mata illar haka. Yaran nan ba za su zo da lafiya ba. Wahala za su tasha har ƙarshen rayuwarsu. Ita a ganinta duk wannan ba dalili ba ne. Mu dogara ga Allah kawai mu haifi 'ya'yanmu. Shi ke da cuta, shi ke da magani.
Kuma shi ya bai wa bayinsa ilimin sanin cutar domin a kauce a tseratar da rayuwar yaran.
Alai sannu zuwa. Sannu zuwa, sannu zuwa. An da lafiya?
Lafiya.
Sannu zuwa.
Barka zuwa Alamin.
Waye kai, daga ina?
Ina karya kansu.
Yanzu Alamin hannu ya lallace wanda ba za ka gane ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ishak!
Ashe za ka gane ni, ɗan uwana.
Kin ƙaraso kenan. Wace ka sani a cikinsu?
Na san su duka su biyun. Wancan shine sanadin da ya sa na shigo wannan gidan. A ina kika san shi?
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka, amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Ina masu fama da matsalar cutar HIV?
Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.